إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، جماعة السلام عليكم ورحمة الله. Alhamdulillah, muna wa Allah madaukakin sarki godiya da ya ba mu ikon dawowa don ci gaba da karatun hadisi kamar yadda muka saba gabatarwa kowane sati a cikin littafin Riyadus Salihin. Kuma idan ba a manta ba, satin da ya gabata mun fara babi na 46, wato babu fadlil hubbi fillahi wal hasi alaihi wa ilamir rajuli man yuhibbu annahu yuhibbu wa ma za yaqulu lahu idza a'lamahu. Wato babi ne wanda yake magana akan falalar so dan Allah. In zaka so mutum, ka so shi dan shi mutumin yana akan tafarkin Allah, ba kawai son zuciyanka ba, don wani abu da ka gani a wurin shi na dukiya ko na mulki ko wata buƙatar kada kake so ta cika ba. Da kuma ainihin kwaɗaitarwa akan mutum ya zama irin haka. Da kuma idan kana son mutum dan Allah, to ka sanar da shi, da kuma me ya kamata ya gaya ma, a gane idan ka gaya mashi. Kuma idan ba a manta ba, mun karanto ayoyi biyu a cikin babin. Yau hadisi za mu ci gaba da hadisai ne a cikin babin. Muna roƙon Allah madaukakin sarki mana jagoranci. Hadisi na farko a cikin wannan babi ya ce, wa an Anas radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wa sallam qala: thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da an anqadhahu Allahu min, kama yakrahu an yuqdhafa fin nar. Muttafaqun alayhi. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi wanda aka samo daga Anas, Allah madaukakin sarki ya dare shi, shi ma ya samo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi yake cewa akwai waɗansu al'amura guda uku, wato waɗansu alamomi guda uku, shine salasun man kunna fihi, akwai wasu abubuwa guda uku wanda duk suka kasance a tattare da mutum, ya kasance kana da irin wannan ɗabi'a, to Annabi ya ce wajada bihinna halawatal iman, to ka samu wannan mutum ya samu ainihin ɗanɗanon imani da su. Duk in kana da wannan ɗabi'a, to Allah ya ɗanɗana maka ɗanɗanon imani. Na farko ya ce an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahu, ya kasance Allah da manzon Allah su suka fi soyuwa a gare ka fiye da duk wani abu wanda ba su ba. To idan har mutum ya kai wannan matakin, to yana da imani kenan. Ya kasance shi a zuciyar shi Allah fi so da manzansa, amma ba wai so kawai irin na zuci ko na faɗa a baki ba. Abin da ake nufi, in dai ga Allah ya ce a yi kaza, to ba wani ɗan adam da wai kwarjinin shi zai sa ya zo ma da wata doka da ta saba wannan, ka bar ta Allah ka fita shi. Ko uba ne, ko uwa, ko wani mai mulki, wani sarki, ko wani ɗan siyasa. An gane ko? Wato ya kasance a duniya ba wanda ya isa tilasta ka ka bi wata doka wadda ta saba ma Allah, to ko kuma ka bi dokar da ta saba ma umarnin Annabi, to shine ka fi son Annabi kenan da shi wannan mutum. Amma dan ka ji shauƙi kawai, tsabar shauƙi kana son Annabi, amma kuma ga dokokin shi nan da ya shimfiɗa ka watsar, to kaga wannan baka samu wannan ba. Wa an yuhibbar mar'a, kuma sannan na biyu shine mutum ya ga ya ji yana son wani mutum, amma kuma la yuhibbuhu illa lillahi, baya son shi dan Allah. Kamar yadda muka ce ranan, ba so dan Allah irin na Bahaushe ba. In ya ce ina son abu fi sabilillahi ko ina son ka fi sabilillahi, yana ni da gaske. An gane ko? Da gaske yake ni, to ba da gaske ake ni ba. Ana ni ka so mutum dan shi wannan wanda kake so shi ma yana son Allah, shi yasa kake son shi. Za ka samu wani kuma ga wannan yana son Allah amma kai kana kin shi. Ko ba haka ba? Saboda wata buƙatar ka ta duniya. Ƙila ba fatin ku ɗaya ba. Ko wani dalili. To ya kasance in za ka so mutum, ka so shi dan yana son Allah. Kaga mutum yana kula da sallah, zuwa makaranta, bin dokokin Allah, to ya ka so shi saboda wannan, to shine so dan Allah. To in har ka so mutum saboda irin wannan ɗabi'u, to kai ma ka samu ɗanɗanon imani kenan. Sannan na uku, wa an yakraha an ya'uda fil kufri.
Mutum ya ji yana kyamar ya koma a kafirci. Mutumin da da ba musulmi ba ne kenan ko? Sai Allah ya taimake shi ya musulunta. Sai ya ji yana kyamar ya koma kafirci ɗin nan. Ba da an anqadhahu Allahu minhu, bayan Allah ya riga ya tsamar da shi daga gare sa. Ka kenan kamar kai yanzu misali, mu yanzu kila da mutum yana wata shirka ko kuma wani mugun sabo, sai Allah ya taimake shi ya tuba, sai ya riƙa jin cewa yana kyamar Allah ya mai da shi akan alamu kenan imani ya kama shi. Kama ya karahu an yuqzafa fin nar, ya je yana kyamar ya koma kafirci kamar yadda yake kyamar a jefa shi a cikin wuta. To idan mutum ya samu waɗannan abubuwan guda uku, to ya samu ɗanɗanon imani kenan. Muttafaqun alayhi. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle annabi tsira da amincin Allah subhanahu gare shi ya ce, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, imamun adil, wa shabun nasha fi ibadatillahi azza wa jal, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi, wa rajulun da'athu imra'atun dhatu husnin wa jamalin faqala inni akhafu Allah, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, wa rajulun dhakara Allah khaliyan fa fadat aynah. Muttafaqun alayhi. Wannan kuma hadisi an samu shi daga Abu Huraira. Yana so ya mana bayani cewa a ranar lahira rana ce wacce take cike da menene, cike da shi ainihin tsanani na rana ko? Amma a wannan halin to Allah yana da wata inuwa wanda yake shigar da waɗansu mutane a cikinta. To shine nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafo mana wasu nau'in mutum bakwai ko waɗanda idan kana cikinsu to wannan tsananin ranar da ake fama da ita kai ba za ka shige ta ba, za a saka cikin wannan inuwar. Saboda kaga kenan sai mu dage kaga cewa mu dage mu ga cewa mun samu mun shiga cikin waɗannan bakwai, ka zama ɗaya daga ciki ko kuma ka haɗa sifofi da yawa daga ciki. Rana ce wacce take da wahala, rana ce wacce Allah yake sakko da rana ko ta ƙasa ƙasa, ƙwaƙwalen mutane su ta zaɓaɓɓaka, zuwa kowa zuwa ta rihe shi, wani zuwan shi tana kama mashi idon sa ko wani gwiwa gwargwadon aikinka, wani kuma har cibiya, kai wani ma har ta kawo mai baki kamar ta shige cikin bakinsa, ya ta fama yana tsallo yana iyo a cikinta. A wannan ranar, rana ce wacce ake cikin masifa da tsanani. To amma shi mumini wannan duk tsananin zai ga shi kamar irin lokacin sallah da kawai sallan farilla kamar sallan asubahi ko azhar, duk tsawon shi. To a wannan cikin wahala da ake ciki, to akwai wata inuwa da Allah yake shigar da mutane. To inuwa kuma nan ai ya ce sab'atun ko man kunna fi a sab'atun yuzilluhumullahu fi dhillihi, a cikin inuwarsa ai bai fita ko ce inuwa ba ce. Waɗansu mutane bakwai Allah zai shigar da su cikin inuwarsa. To shine malamai suka bayani suka ce wannan inuwar ita ce inuwar al'arshi. An gane ko? Wato za a shigar da su cikin al'arshi, inuwar al'arshi. Shi ma malamai sun dogara ne da wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man nafasa an garimihi aw maha anhu kana yawmal qiyamati fi dhillil arsh. Wato duk wanda ya ɗaga ma ainihin wanda yake bi bashi, ya sauƙaƙa mashi, an gane ko, ko kuma ya yafe mashi. Mutum ne ka bashi bashi, abu ya haye shi, abu ya mai tsanani, amma kai baka matsa mashi ba, kuma ka zo ka yafe mashi. To Annabi ya ce kana cikin inuwar al'arshi. Kaga ya ce fi dhillil arshi yawmal qiyamah, inuwar al'arshi. To inuwar al'arshi din kuma ita ce zilli ɗin nan. Sai Allah ce, sai Annabi ce cikin inuwar shi. To da wannan hadisi suka dogara. To kuma shi wannan mutum ɗayan ai ba cikin bakwai ɗin nan. Shi yasa malamai suke bayani waɗannan bakwai ɗin da za mu lissafo, za mu karanto a nan, to ba iyakar su ba ke. Ai kamar hadisin nan ne da ke lissafa ainihin ‘yan aljanna ko al'asharatu mubashsharuna bil janna, mutane 10 da aka yi mu bishara da aljanna. To idan ka ce ba mamaki zuciyanka ta ce to ai su kaɗai aka yi mu bishara da aljanna, to ba su kaɗai ba ne ko akwai waɗansu in kana bin wasu hadisin za su da wannan ake ban Allah ya sa dai an musu falala na ake be su an ambace su a nan ciki, amma ba ci su akwai wani. To su ma waɗannan bakwai ɗin Baicin su akwai wasu nau'in mutane da za su iya shiga wannan inuwa. Kamar yanzu wannan hadisi da na fara kawa, ai ba cikin nan, ba cikin wannan lissafi. An gane ko? Amma gashi yana ciki. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sab'atun yuzilluhum Allahu fi zillihi. Akwai waɗansu nau'in mutane wanda Allah zai sanya su cikin inuwarsa, inuwar al'arshi kenan ko? Yawma la zilla illa zillu. A ranar da ba wata inuwa sai inuwarsa, ran da za a sha ban wannan baka wahalar, ba inda zaka je ka sha inuwa sai wannan inuwar tashi. Saboda idan kana cikin wanda suka cancanta a shigar da su, a shigar da su. In ba ka ce shikenan sai ka je ka ta shan wahala. Allah ya sauke. Na farko ya ce imamun adilu, limami, jagora, shugaba adali. An gane ko? Adali. An dai san adali ko? Ba adali kuma irin na Bahaushe ba. Ya ce in ya ce kai ma adalci, wato ka yahe mai wani abu. Ya tafka tsiya amma yana so a ɗaga mai ƙawa ƙyale shi, shine a mai adalci. Ya yi ba daidai ba, in aka ƙyale shi ne a mai adalci. To shugaba adali nan shine wanda zai fita haƙƙin mutane ko? Daga ciki shine ya ɗora su akan daidai, ya hana su abin da ya saba musulunci. Na farko ya ringa shari'a musulunci, ya kasance duk idan abu ya faru za a yi shari'a, zai jagoranci na shari'a, to ya kasance da shari'a Allah ya aiki. In dai ba da shari'ar Allah ya aiki ba, to ba daga cikin limamai adalai. Haka malamai suka bayani. Kuma sannan ya kasance yana mai ƙoƙarin jawo alkhairi a gare su da ƙoƙarin kawo musu da sharri. Ba wai ya kasance shi kuɗi ne ke gabansa ba na maslaharsu. Dole ne maslaharsu ta duniya da ta lahira ya shiga ciki ya ringa ƙoƙari ya ga cewa ya gyara ta, ba wai sai dan neman kuɗi ba. Idan mutum har bai kasance haka ba, to ba daga cikin shugaba adali. To idan mutum ya samu kansa a cikin wannan shugaba adali, to a ranar wannan wahala shi ba ruwan shi, yana ta cikin inuwar al'arshi. Na biyu, wa shabun ko nasha'a fi ibadatillahi azza wa jal. Na biyu shine sai wani matashi, mutum ne matashi ya taso a cikin ibadar Allah madaukakin sarki, bin dokokinsa. Mutum tun yana matashi shi bai taso a harkar banza ba. Za ga yana kula da sallah, yana zuwa makaranta, yana menene, wannan ibada dai da yake ba bisa jahilci yake yin ta ba, ya san hukuncinta. Kuma sannan baya daga cikin ɗabi'unsa keta alfarmar musulunci. To irin wannan matashin wanda ya taso a yana matashi ya girma haka a musulunci, in mutum ya yi wannan tasowar a musulunci, to ranar lahira, ran da za a sha wannan ranar, shi ba da shi ba, shi ma za a shige da shi cikin inuwar al'arshi. Kaga nan gurin akwai laifin, akwai aikin iyaye kenan ko? Dan mafi yawanci in mutum ya taso haka, akwai ƙoƙarin da iyaye suka yi da kuma bi'a, society, yanayin yankin da mutum ya taso, suna taka muhimmiyar rawa akan wannan. Idan mutum ya taso wurin banza, anguwar da yake ba harkar bin Allah ake ba, zai wuya shi ma ya taso haka nan, ko ba haka ba? Zai yi wahala. Shi ma wannan yadda suke a banza, shi ma haka za ka taso. Saboda idan ka bari, in kana so ka taimaki ɗanka ya zama cikin irin wannan, kenan ashe bai kamata ka bar shi ya taso inda ba ibada ba, inda ba ruwansa da Allah, bai kamata ba. Sannan kuma idan ya kasance ya taso, kun taso wurin da yake rabi da rabi, wannan na hizga, wannan na hizga, sheɗan na hizgar yara, ainihin malamai ma na yi. To ka ga nan gurin kai sai ka dage ka ga cewa tun yana yaro ga inda ka sa shi, kan layin da ka sa shi a wannan unguwar. In ka ƙyale shi sakaka, to zai je ya haɗu da wancan wanda ba ruwansu da ibada, za su iya jan ra'ayin shi. Ka ga nan baka taimake shi ba. Kila har sai ya girma sannan ya gano ka ya kamata fa mutum ya ringa sallah. Sai da ya girma, kila ma ya kusa 50, wani 40. To kaga ai shi ba matashi ba ne, bai taso cikin wannan abu. Tuba yayi daga baya. To in dai ta wannan ne, ya rasa wannan damar gobe kiyama. Sai dai ya samu ta wani ɓangaren, ta wani aji. Na biyu kenan. Ya ce na uku, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Sai na uku shine mutumin da zuciyar shi tara ta da masallaci. Ka gani wannan ina ƴan masu gaugawa liman ya zo. Kaga su wannan ba su kenan. Su masallacin ba da sun kagara su yi ce su bashi. Da lokaci yayi na farko ba da su ba za su shigo shi nafila ba. Ko suna shigowa kuma su suke a sauri a gama a wuce su fit su yi gaba. To kaga zuciyarsu ita ba ta ratayu da masallacin ba, yadda malamai suka yi bayanin wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Zaka iya samun shi ma yana jiran lokacin wata sallah zo. Shi ko da yaushe rayuwar shi tana a masallaci. Kawai ya dai ibada. Yanzu in ya zo masallaci zai lizumce shi, har ma an wata sallah ta wuce kamar magariba ɗin nan zai zauna har isha'i. To idan mutum Allah ya taimake shi yana da irin wannan, Bai wasa da sallah, kullum shi masallaci. Wani ma zai ce saboda talauci ne, a'a, iya mai to yana daga cikin wanda ranar kiyama lokacin da za a sha wannan wahala shi ba ci, yana can cikin inuwan al'arshi. Sannan ya ce na huɗu kenan ko, wa rajulani tahabba fillahi, sai mutum biyu da suka yi so juna dan Allah. Ka ji dalilin kawo wannan hadisi a cikin wannan babu. Suka yi soyayya dan Allah, mutum biyu ne suka zo junansu, amma ba dan komai suke son Allah, suke son junansu ba sai dan Allah. Abokai ne guda biyu, wannan abotar suna yin ta ne kawai dan Allah. Kowa yana son abokin shi ne dan saboda ya ga abokin mutumin kirki ne, yana ibada, yana kula da sallah, azumi, an gane ko, da sauran abu, zuwa makaranta, wato neman sanin hukuncin Allah cikin ibada. Akan wannan suke soyayyar nan tasu. Ijtama'a alaihi, sun haɗu akan shi, shi wannan so dan Allah ɗin shi ya haɗa su. Wata farraka alaihi, kuma sun rabu a kansa. Abinda ake nufi ba wai sun rabu sun daina abota ba. Abinda ake nufi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, wato ijtama'a alaihi suna son juna, sun fara son juna, son juna shi ya haɗa su, sun haɗu dan shi kenan, kuma ba su rabu ba har ba su daina son junan ba har suka rabu. Dan saboda ai akwai ran da za a rabu ko ɗa da uba akwai ran da za a rabu, mata da miji ma haka. In auren bai mutu ba akwai ranar mutuwa ko? To shi ma ɗin yau da gobe wata ran dai dole ku rabu. Ƙila garin ne Allah, zaman garin ne Allah ya raba ku. Wannan ya Allah ɗauke shi kai shi Kano, wannan Lagos ko Kaduna, kaga kun rabu. To kun dai fara soyayyan dan Allah, kuma sanda Allah zai raba ku har soyayyan nan dan Allah tana nan har lokacin da kuka rabu. Ba ana ni sun rabu dan Allah ba, in sun rabu dan shi kenan ɗaya karkace kenan ko? To ba shi ake nufi. Sai na gaba ya ce wa rajulun ko wa rajulun da'athu mar'atun zatu husnin wa jamal, sai mutumin da wata mace ta kira shi wato dan su zina su masha'a, ta ba shi kanta, an gane ko, ta nemai da ya zo, kamar yadda isin Annabi Yusuf take ko, ta kulle wa ghallaqatil abwab ko wa qalat hayta lak, ta rufe ko, kaga wannan ya samu cikakken dama, wannan katon gida duk ta rurrufe, kuma ta ce ta bashi bismillah. Kaga yana da iya, zai iya yi a lokacin saboda ba mai gani, amma saboda tsoron Allah shi sai ki. To shine nan gurin da mutumin da mace ta kira shi ta ba shi kanta a wurin da ba kowa, za ya tabbatar da za a yi a gama ba wanda ya zo kama su, yana da wannan natsuwar. Amma kuma mai ga sharɗi, matar kuma ta kasance za ta husnin mai kyau wa jamala, za ta husnin ko mai kyau wa jamala. Amma wani wurin nasaba ne yasa ko a wani hadisin. To amma nan husnin da jamal da yana nufi kyau. To dai ta kasance mai nasaba, ita ƴar wani ce, babba ce mai daraja, kuma ga kyan ƙira. Amma da ta kira shi ta bashi kanta, fa qala, sai ce inni akhafu Allah, ka ni ina tsoron Allah, ni ba zan yi, kamar yadda Annabi Yusuf yake. An gane? Amma idan mace mun matar da ta kira ka ta baka wannan ba ta da kyau, wata birgi-birgi ce ba ta yi ma ba, kaga ba ya ciki. Dan ka ce baka so, ba za ka samu wannan daraja. Shar ka'ida ke. Sai ta zama kyakkyawar da da ganinta namiji za ta ɗauki hankalin namiji, kuma ga ta 'yan manya, ko kuma ga ta ita babba ce, kuma ga shi an samu wurin da ka tabbatar da za a yi a gama ba wanda ya gani, amma tsabar tsoron Allah ya kace mata ka ni ina tsoron Allah. Shine malamai suka ce ko baka faɗa wa ba, aikin ka ma in ka ce wataƙila kana nufi ka ce inni akhafu Allah kamar kai mata wazi, ko kuma ma in dai ka ki kawai tsoron Allah ne dai ya hana ka, to duk ɗaya ne. To idan mutum ya kasance hakan ta faru a gare shi, to a ranar lahira ya samu wannan cikakkar damar. Amma in ya kasance ƙila tsohuwa ce ta tsufa, kana ganin kai kama kama ka fi ƙarfin ba ma ka sha'awarta, wadda dai za ka sha'awa kuma ka ƙi, tsoron Allah ya hana ka, to mutum zai samu wannan inuwar a gobe kiyama. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin, sai mutumin da ya sadaka da sadaka, fa akhfaha, ya ɓoye ta, hatta la ta'allama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, har ya kasance damarsa hagunsa bata san abin da damarsa ta ciyar ba. Wato da ya tashi yin sadaka ya ɓoye, bai yi yadda za a gani ba. Abin da ake nufi nan kawai Ita damar da hannun dama da hagu an maida su kamar mutane ne. An gane ko? An maida su kamar mutane, ba ana nihin wannan hannun naka na dama na zahiri ka bayar hannun hagu bai sani, bai gani ba, ai bai ba da za a yi sani. To a tashbihi ne kawai aka yi, aka maida su kamar mutane. Da za ta yanda kai in ka tashi yin abin alherin ka na sadaka za ka ɓoye ne, ta yanda da za a ce hannun dama ɗin nan, hannun hagun nan mutum ne, damar ma mutum ne, to damar ɗin zai ɗauka ya bayar saboda tsabar ɓoyewa, na hagu ma bai lura ba. Wato abin da ake nufi, mutumin da ke kusa da kai dai kawai, makusantanka za ka yi ta alheri ba su ma sani ba, kai ba dan a gani a yaba kake. To mutumin da ke irin wannan sadaka shi dan Allah kawai yake. Za ka ga wani ya ba da sadaka masallaci masu yawa, sai ya ce bai san ma a faɗi sunan shi, saboda shi ba yabon yake nema. An gane ko? To ba wai ana zargin kuma ka yi a idon jama'a gani ba ne, shi ma abin da dai ake so zuciyanka ta zama akwai ikhlasi, kai dan Allah. Dan shi ma yana da ranar shi, dan tana iya kayi ne dan wasu su gani su. Ba mamaki kuna wani kasuwanci a ƙungiyanku, akwai wasu ba su son taimako, sai ka zo ka yi a bainar jama'a a gabansu. Kaga ai kana yi yau da gobe su ma suna iya yi, ko ba dan Allah ba, kada a ce wani kawai ke yi su ba su. To ka yi ne dan ka ƙara ƙarfafa musu gwiwa. An gane ko? Ko kuma ya kasance ana son yin sadaka a fili, shi ma wani lokaci idan akwai ikhlasi, saboda shi'ar ne na musulunci, alamu ne na musulunci yawan sadaka, a ringa ganin ana yin sadaka. To duk inda wannan manufan kai, ba kai ne kawai dan a yaba maka ba, a ringa cewa wani mai sadaka ne, to shi ma lahiya ba ku. Sai ce wai wa rajulun zakara Allah khaliyan, sai mutumin da ya tuna Allah shi kadai, ya tuno gamuwa da Allah, azabar jahannama, kwanciyar kabari, ai ku tada hankali ko? Kai kadai ka tsaya ba cikin jama'a ba, ko kila ma karatun Qur'ani kake, sai ka karanto wata aya wadda ke bayanin azaba ta sa ka kuka. Amma wannan gurin shi yasa ya ce khaliyan, dan saboda banda na cikin jama'a. Wanda yayi a cikin jama'a ba an ce ka kai a jama'a ba ne, shi dai wannan shi aka ambata saboda shi ke nuna tsantsa fi sabilillah. Wanda ya cikin jama'a ba mamaki yayi ne dan a ce ka wani har tuna Allah yake kuka saboda tsabar imani, ko kuma tsabar yana karatu yana kuka, ba mamaki ba dan Allah ya ba. To wanda yayi a shi kadai shi aka ba wannan lamba. Idan mutum ya tuna Allah saboda tsabar tsoron Allah ya kuka, fa fadat aynahu, shine idanunsa suka zubar da ruwa. To shi ma yana da cikin wanda a wannan ranar, to wannan wahalar da ake ciki su Allah zai kiyaye su, za a shigar da su inuwa ta al'arshi. Ubangiji muna roƙonka Allah ka datar da mu, Allah ka sa mu samu ɗaya daga cikin waɗannan lambobin. Mutum in baka haɗa duka ba, ko baka ɗauki uku ko huɗu ba, ko da ɗaya ne in ka ɓullo a ciki, za dai a shigar da kai inuwa a arshi ko? To muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Kuma sannan su iyaye akwai abin da za su taimaka ma 'ya'yansu su samu. Kaga kana iya ba shi tarbiyyar da zai ya zama na sha'a fi ibadatillah ko? Tun yana matashi ya tashi a ibadan Allah, ka taimaka, ka rage mai aiki. Ba mamaki zuwa gaba kuma shi ma ya nemi wasu. An gane ko? In ma iyayen ba su mutum ba, yanzu yana matashi ya ji sai ya kama. Allah ya datar da mu. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wa anhu, har wa yau an samu daga Abu Hurairah kala yake cewa kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi ya ce inna Allah ta'ala yaqulu yawmal qiyama. Lalle Allah madaukakin sarki yana cewa ranar kiyama, aina almutahabbuna bi jalali, ina masu soyayyen junan nan, masu ƙaunar junansu ɗin nan saboda girma na, inji Allah, ina suke? Sai ya ce al yawma uzilluhum fi zilli, yau ne zan shigar da su inuwata. Yawma la zilla illa zilli, ranar da ba inuwa sai inuwata. Saboda a ranar Allah, a ranar lahira, Allah zai ringa wannan, zai ringa neman masu ƙaunar juna saboda Allah. Kuma ƙaunar suna yin ta ne, kowa yana son kowa ne saboda ya ga ɗan uwan yana son Allah. Dama shine babu yake karanta da ko ka so mutum dan yana son Allah, ba ka so shi dan matsayin da yake da shi ba na sarauta ko na kuɗi ko ɗan siyasa. Za ga wani ma saboda tsabar son da yake ma wani shugaban shi na siyasa, har kashe makwabcin shi zai yi. Ka wani ma ƙanin shi za su iya fara ko, saboda kowa yana kare ainihin ƙuri'ar ɗan takarar shi, wannan yana PDP, wannan APC, kuma uwa ɗaya uba ɗaya. Kowa yana kare ɗan takarar shi, sai ka ga an yi ɓatatta, an yi faɗa ko an yi zage-zage. Kowa yana son nashi, kuma duk ba don Allah ba, aikin banza suke yi.
To abin da ake so, duk wanda zaka so ka ji ya kama ka, san shi ya kama ka, to ya kasance wannan kana son shi ne dan yana son Allah. Amma in dai ba dan Allah ba ne, dan wani soyayya party ne, ko soyayya ce ta sarauta yana sarki, an gane, ko wani girma ko wani shugaba, to duk soyayya banza ce. Allah ya ce al-akhillau yawma idhin aduwwun illa al-muttaqun, ko wato masoyan juna kenan. Al-akhillau yawma idhin, a wannan ranar ta lahira, ko Allah ya ce aduwwun, duk maƙiyan juna ne. Ko miji da mata ne, dama kawai ya aure ta ne dan saboda ya ga ta tana da tsaba kyau, ko tana da kuma ba ta da tarbiyya, ba ta ruwanta da addini, amma saboda tana da kyau ya aure ta, ko kuma ƴar gidan su wane ce, ko ita mai kuɗi ce, to a ranar lahira za su zama maƙiyan juna. Eh, a dama aikin banza ne mafi yawanci wannan ma kaga ma an sha ba addini da aikin banza. Duk wani soyayya, Allah ya ce al-akhillau, ay Qur'ani ne, al-akhillau masoyan juna a nan duniya, ko yawma idhin, a wannan ranar ta lahira, aduwwun, to maƙiyan juna ne, za ku koma kuna ƙiyayya. Sai Allah ya ce illal muttaqun, sai masu tsoron Allah, wanda su sun yi soyayya ne dan Allah, wato dan kowa yana son Allah, shi yasa abin da ya haɗa su kenan. To su waɗannan soyayya su za su ci gaba. Amma duk wanda son da ke tsakaninku kawai haɗuwan jininku ne ya zama ɗaya saboda ma'aikatar ku, ko ya burge ka, ko yanayin yadda yake takon shi ya yi maka, ko wani abu da yake burge ka, to ranar lahira in dai ba soyayyar nan taku ba ta sa kun bi Allah ba, to maƙiyan juna za ku ta tsine wa juna, saboda kowa zai ga laifin kowa bai taimake shi akan ya bi Allah ba. Kuma ga ta nan ma muna gani tun a nan duniya, za ga mutum ya riƙe mukamin siyasa, kullum ana taruwa gidan shi da ya zo. A kuma ma nan garin muna da irinsu ko wanda sun riƙe babban matsayi, duk in sun dawo sai ga ana zuwa ana gaishe su, ana girmama su. To wannan san da suke mai ba dan Allah ba ne. Kaga ya kamata ya fahimta, ko ya san takon da zai da su, ya san irin yadda na eh akwai dan amfani. To amma daga baya ba wannan soyayya da soyayya kawai ce. Wannan rashin amfaninta ya fi, dan saboda ranar lahira ma za shi ya tambaya saboda me ya supporting ne ka ce sai wani shi zai hau mukami kaza. In dai har ya kasance don buƙatar ka ne ta duniya, to akwai matsala. Duk wanda za ka yi supporting ya hau mukami kaza, dole ya kasance kana da hujja a Qur'ani da hadisi, wato yana son ka tabbatar da zai adalci, ba wai don buƙatar taka ba, ba wai don a zuwa ringa ba kuɗi ba. Saboda ka sai a kiyaye wannan. Duk in za ka so mutum, ka so shi don Allah. Na'am. Eh. Yawa, kamar irin wannan soyayyan ba, ya kasance ƙungiyoyin addini ba yake ba mu misali. Yawa, ya kasance kowa ya shiga ne da nufin, kamar misalin ƙungiyar agaji, kowa ya shiga da zumar menene, zumar musulunci aiki, kowa da wannan ne, kuma yana son ɗan uwan shi akan wannan dalilin, kuma ya kasance ana kan gaskiya, ko kuma har su a haka har kowa ya ko wajen wa'azi ko wajen harkar karatu na addini, kowa wannan abokantaka ta su ita ta haɗa su, wannan abu shi ya sa su abokantaka. To kaga so ne dan Allah, ba wai soyayyar da dan yana da wani abun duniya ta yadda nan gaban abu ya bushe shikenan zaka samu duk an janye an bashi. Na'am. Eh. Yawa, kaga shi ma sun je wajen aikin Allah ne, kowa yana son kowa akan dan ya zo nan ko. To idan sun dawo sun gyara sun bi ta haka na a musuluncan, lahiya lau shi ma. Lahiya lau. Amma dai ya kasance aka ga wurin zuwa Saudiya ba an je ne dan sabo ba, an je ne bauta. Kowa ya je ibada, kuma ibada na ta haɗa ku. Aka ga kun haɗu su kenan dan Allah. Amma a Saudiya idan kowa da ya je nufin shi ya yi zalunci fa. Tunda akwai masu zuwa da nufin zalunci ko? Dan wani ma zai biya ma wata mace karuwa shi su haɗu, kaga ya dai da nufin ɓanna. To shi ma wannan ya biya ma wata sun haɗu can. Wannan ya biya ma wannan, wannan ya biya ma wannan, an je dan ya ɓanna, kuma ya kuka haɗa wannan kuka kama abokantaka. Kaga wannan ba dan Allah ba ne. To kaga ta banza kenan. To amma abin da aka yi dan Allah to shi ke tabbata. Shine al-akhillau yawma idhin aduwwun illa al-muttaqun. Allah ba mu ikon kiyaye. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah subhanahu gare shi ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda hannuna ke a ransa, inji annabi, la tadkhulul jannata, ba za ku taba shiga aljanna ba, hatta tu'minu, sai kun yi imani, Kun yi musulunci, ka zama musulmi, ka yi imani. Bayan ka yi wannan kuma ba iyakarta kenan ba. Wala tu'minu, imanin ma ba zai iya samuwa maku ba, ba za ku yi imanin nan ba, lahiyayyen imani, hatta tahabbu, har sai kun ji kuna son juna. An gane? Sai kun ji soyayyar juna ta kama ku, sannan ne imanin zai samu. Wancan kai ka ce musulmi ne, wannan ya ce musulmi ne, amma ba ku na juna. To anya musuluncin na gaske ne ko ake yi? Kenan akwai tambaya. Ai in dai har abin ku ɗaya, dole a same ku to kuna son juna. In dai ku musulman ne, mu'minan ne, to in dai kai mumini ne, ta dole ka so mumini, ko ba ka ba? To shine annabi ya ce to wannan imanin ba zai samu ba har sai an samu soyayyar juna tsakanin ku musulmi. Shine sai annabi ya ce awala adullukum, shin ba na shirye da ku ba, ala shay'in, akan wani abu wanda idza fa'altumuhu, idan kun aikata shi, tahabbu ko tahabbtum, za ku ji kuna son juna. Magani kenan zai ba da, wanda zai sa son juna tsakanin musulmai da musulmai, ko? To shine sai annabi ya ce masu, sun ce eh suna so, sai ya ce masu menene? Afshu salama bainakum, to ku yaɗa sallama tsakaninku, ku ringa yawan yi ma juna sallama. In kaga mutum ka ce ma assalamu alaikum, ba sai ka san shi ba, in dai musulmi ne. To wannan zai sa ku ji kuna son juna. Don kun san junan nan kuma imani zai same ku. In imani ya same ku sai aljanna. Kaji yawan yi ma mutane sallama kenan yana sa imani, kuma yana sa ƙauna, yana sa ƙauna, yana sa imani. To amma wani bai san a dame da sallama, ko? Eh, wani kuma shine bai san yi. Kamar wani shekaru da dama da suka wuce, saboda na saba dan za mu, ba ma ni kaɗai ba ne wanda muke tare, za mu wuce mu ce assalamu alaikum, gaisuwa dai ba wani abu dai assalamu alaikum. Shine wataran da ya ce ka kuna ba da mamaki, ko gajiya ba ku dai za ku ce mutum assalamu alaikum, ko gajiya ba ku. Kaga shi bai saba ba, yana ganin aiki ne. To yawan sallama yana sa ku ji kuna ƙaunar juna. Magani ne, yana sa ƙaunar juna, ƙaunar juna kuma zai sa imani ya ƙaru. Eh, ana so a ringa sallama. Eh, sai ka masa sallama, ba ma sai zauna ba. Eh, yawwa, eh, mamadin kai sallama shi ɗan sai kawo sannu, kamar mu Hausawa ko sai a ce sannu, a Turawa sai a ce excuse, ‘yan boko. Ka zo office, abin da ake so ka ce excuse, maimakon ka ce assalamu alaikum. Kaga an canza. Eh, excuse shi ma ai kaga ai ba sallama ba ce. Eh, wa eh, a ba ta cikin sallama sannan ku ba. Ai assalamu alaikum shi kaɗai ne sallama. Kawai in ka zo ka ce assalamu alaikum ka wuce, in ma zama za ka yi shi kenan. Eh, a wannan wa'azi za a yi mai. To kaga wannan lahiya lau kenan, yana neman gyara kenan. In an ga musallama zai amma bisa kuskure. To kaga shi yana ƙoƙarin ya yi wannan amfani da wannan hadisin, amma bai sallama ce bai iya ba, kawai sai a koya mashi. Gyara mai za a yi. Ai kuma in ka ce ba za ka ansa mai ba, wata ɓanna tana iya faruwa. Gaba za ta faru tsakaninku. Gaba za ta faru. Amma shi bai san ma yana kuskuren ba, amma ka sa shi kan hanya kaga lada ma kenan. Sai ka samu lada. To kaga shi ma ƙwarai kuwa akwai wanda an kai mai sallama sai dai ya ce yawa sannu. Kaga bai fahimci a rashin fahimta addini, rashin fahimtar falala abin wannan duwaji suke buƙata a musu. Kai ma mutum sallama, maimakon ya ansa sai ce yawa sannu ko barka, ba zai mai maka da sallama ba. To da ka daina mashi, gara kai mai nasiha tukunna, ka gaya mai falalata in bai sani ba ne. Shikenan in kuma shi ya riga dama ya shiga zuciyar shi dai, kaga wasu dama suna ɗaukar sallama da izgilanci. Ya zo yana ma magana to hannu malam ko sannu kaza, to kaga wannan shi ya shiga zuciyar shi kenan. Allah ya kiyaye.
Al'adar shi ya riga ma saba.
Eh.
Ya zo kawai sai kawai sai malam kai ka nuna mashi cewa sallama ta fara.
Eh. A to tun a to ka kai ka sauke nauyinka. Ya riga ya saba haka kuma ka mai nasiha kai ba kai ka ma sauke nauyinka. Sai dai in kuma mutum zaka ci gaba ne a ci gaba. Kawai in yayi ce sannan kun kai a ringa ƙyale shi. Shi ma ƙarin wa'azi ne. Ko ba haka ba? Ba Hausawa su ma suna da wani izgilanci da suke mutum ko komai da magana ne. In mutum ya zo bai masa sallama ba yana magana ko kila ya zo tambayan mu dala ina wanda yake, ya ce mishi ya je ko sallama. Ko ba haka ba? Kaga shi ma wani wa'azi ne. Wa'azi ne aka yi mishi a fakaice. To shi ma wannan ɗin in kana so lallai ɗin ka ji kana iya daura, ka ga dama in ya zo ɗin ya ce sannan ku kai ku banza da shi. Tunda kuma yana nasiha ya ƙi, to kuma ya ku banza da shi. To kila yau da gobe wata ran, eh, a to shi a yanayin magana da ya zo ba za ka ce ko ka ce wannan bata dace ba, tunda a yanda Bahaushe ya tsara wancan. Eh, su a nan Hausan ba wai sallama ce ta dame su ban ka lura a yanayin tsarin magana. Kawai sallama da an faɗe ta ne saboda an saba faɗa, da zai ce sannun ku za su ansa kuma za su biya mai buƙata. Dan sau da dama za ka ji sun ce wai mutum kawai ya zo ba gaisuwa ba sallama. Kenan eh kowane ɗaya ya zaɓa ya yi duk lahiya a wurinsu. Ka gane? So kowane ɗaya ya yi in dai ya ce sannun ku to ya yi. Amma a musulunce sallama ake so ka fara yi. In ka yi sallama sannan sai ka gaisuwa. To shi kenan sai ka ɗaga musu. Kawai kai ma sai ka ɗaga kawai. Ya ɗaga hannu kai ma ka ɗaga mai shi kenan. Ba laifi. Amma dai sallama dai ba a samu ladarta ba. Kuma ya yi ba a ɗaga ba ko? Ya yi nuna ƙaunar. Saboda ka ga ladan shi ba zai kai wancan ba, dan ya nuna damuwar shi ne a kanka. Kai ma ka nuna ka damu da shi. Kuma zai ƙara soyayya. Ya yi a ce ba a yi, an wuce haka nan. Rawahu Muslim. Wa anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Daga manzon Allah tsira da amincin Allah su fita gare shi yake cewa anna rajulan, lalle wani mutum, zara akhan lahu, ya ziyarci wani dan uwansa fi qaryatin ukhra, a wani gari na daban. Fa arsadallahu lahu, sai Allah ya tsarar da wani akan sa ko alamar darajati akan hanyar sa malakan, ya tsayar da mala'ika, ya sa shi ya zo ya tsaya wurin, ta yadda idan wannan mutumin ya zo wucewa, in ya zo wurinsa zai tsaye da shi ko. Ai mun karanta hadisin ba, an tuna ko? Shine ya ce wa zakara alhadisa ila qawli, sai ya ci gaba da ambatan hadisin har zuwa inda yake cewa da Allah ya tsayar da wannan, ya sa wannan mala'ikan ya tsaya. Wani mutum ne ya zo ya kama hanya tunkis tunkis zai je can wani gari dan ya je ya ziyarci dan uwansa. To shine ka a hanya sai Allah ya ajiye mala'ika ta yadda idan mutum ya zo ya bi ta wannan inda mala'ikan yake da suran mutane. Amma da ya zo sai yake ce masa, sai tsaya yana tambayarsa ko ila kauli zuwa zancensa inda yake cewa inna Allah qad ahab, har inda yake tambayansa, da ya zo yake tambayansa inda zai je ko, sai ya ce zai je wuri kaza ne. Me za ka yi? Zai gaida wani dan uwansa ne, kuma ya nuna mai yana son shi ne dan Allah, saboda wancan yana son Allah shi yasa yake son sa. To shine sai ya ce masa to inna Allah, lalle Allah, qad ahabbaka, lalle yana son ka, kama tuhibbuhu fihi, kamar yadda kake son shi, son wancan dan uwan naka dan Allah, to shi ma Allah yana son ka. Eh, ake ga mishi. Saboda ka dama duk da zaran ka so wani saboda yana son Allah, to kai ba ma shi ba, Allah ma zai je yana son ka. Eh, bai ma ji ya gaya mai ba. Kila kuma dama tunda ba shi ne haɗuwarsu na farko ba ya sani. Amma da zaran ka ji kana son wani saboda yana son Allah, to kai ma Allah zai ji yana son ka. Ka'ida kenan. Rawahu Muslim. Wa an al-Barra'i an Azib bin Azib radiyallahu anhuma, na'am, an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala fil ansar, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce game da ansar, mutanen Madina ko, sai annabi ya ce la yuhibbuhum illa mu'minun. Su mutanen Madina da suka tarbi annabi ko, to ba mai son su he mu'mini. Saboda ka duk wanda yake son mutanen Madina mumini ne. Duk munafiki ko kafiri zai ji bai son su, saboda ai sun tsama addinin gaskiya. To shi yasa sai annabi ya ce la yuhibbuhum illa mu'minun. Da zaran ka ji wani yana kin su, to ka ɗauka wannan ba mumini ba ne. Wala yubghiduhum illa munafiqun, babu mai kin su sai munafiki. Kamar yan shi'a da dama ba su ko, tunda mutanen da za su lissawo waɗanda ba sa so da mutanen Madina ma da na Makka, in ba Aliyu ba, ba wanda suke ƙauna cikin sahabbai. Duk saura sun mai da su kafirai. Shi ma ɗin kawai don su cimma wata manufa ne, ba wasu ba ne na Allah. Inda suna son su wani wurin masu ce shi Allah ne. Saboda su mutanen Madina munafukai ne kawai ke kin su. Saboda kakka saki ya kasance ka ji baka san ansar, kakka saki wani ya cusa ma aƙida ka ji kana ganin laifin wasu mutanen ansar ko wani sahabi, to alamu ne na rashin imani. Ya ce wa man abghadahum, duk wanda ya ji baya son su, abghadahu Allah, Allah ma baya son shi. An gane ko? Duk in baka ƙaunar su, to Allah ma bai son ka. Mutafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Muna iya ƙara ɗaya ko?
Wa an Mu'adh radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul qala Allah azza wa jalla, Allah madaukakin sarki ya ce almutahabbuna fi jalali, masu ƙaunan junansu dan girma na, lahum manabiru min nuri, suna da manara. An san manara ko? Abin step wanda ake taka. To suna da shi, jam'i ne na manabir, manarori kenan. Suna da manarori min nurin, na haske, saboda wannan ƙaunar da suke. Ya gabiduhumun nabiyuna wa shuhada, wanda annabawa ma da shahidai duk suna son wannan abu. An gane ko? Duk suna son shi. Har annabawa da sahabbai da shahidai suna son shi. In dai akwai ƙauna tsakaninka da Allah, to akwai irin wannan ga mutum. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Anan ya kamata mu dakata kasancewar lokaci yayi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana kurakuran da muka yi. Kuma waɗannan abubuwa wanda muka karanta, Allah ba mu ikon ɗabbaka su a wajen aiki. Allah ya sa mu so junanmu, dan rashin ƙaunar junan da yake kawo mana matsalolin da muke ciki ko? Ya kasance kawai mutane sai neman, kowa yana neman ya ga bayan wani ɗan uwansa. Ana neman ganin bayan ɗan uwa, to ina magana ƙauna? Kaga ba ta. Kaga kenan akwai buƙatar gyara kenan a tattare da mu. Kuma sannan annabi, kar mu manta, ya ba mu magani. Yawan sallama, yawaita sallama tsakani yana kawo menene? Yana kawo soyayya ɗin nan, kuma shi zai kawo imani. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, na'am. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Allah ba mu damuna mai albarka. Abubuwan da muke ta gyarawa na kayan gona, Allah ya sa musu albarka. Allah kuma ya sa rabonmu ne. Allah madaukakin sarki ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya mana maganin matsalolin da muke. Subhanakallahumma wa bihamdika.